اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To ina ganin mun ɗauko karatu akan yanda sahabbai aka ce mana suna amfani da wasu hanyoyi suna magance alamul harri ko tsananin zafin rana da kuma abin da ya shafi tsananin sanyi a lokacin da suke sallah. To mun yau ga kusan wajen can, yau mun yada zango a nukuɗa kusan, to wa minha ne za mu tashi yau ko? Yawwa, to za mu tashi yau abin da yake ce mana daga ciki ƙarshe mana Haruna ya ƙara jan baki ko wanda ya ce wallazi tahassalu ko tahassala fi hadhihi al-akhbar, abin da ya faru ko tahassi haka ne abin da ya faru a cikin wannan hadisai. Aina har wala huwa istimraru amalin nabi, ana nuna mana cewa dawwamar aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa sahaba da sahabbai ala sujuda ala akan sujuda akan ƙasa faqad wa kanu yuqasuna al-mata'ib, duk da sun kasance kuma suna haɗuwa da wahalhalu fil harri in lokacin tsananin zafi ne ƙasa tana tsananin zafi, wal bardi in tsananin sanyi ne ƙasa tana tsananin sanyi, wa yu'alijuna dhalika bi taqlibil hasa, sai suka ɗauki matakin magance tsananin zafin ta hanyar sai a juya tsakuwa in tana kife sai a juyo bayan ta ya dawo sama, zafin yana da ɗan sauƙi sauƙi, wa masaiha ko kuma shafe kanta da abin shafa sai ya zama ta ɗan sanyaya. To shine sai ya ce mana wa minha daga ciki har wala yau ya ce al ibrad, akwai hadisin ibrad. Me ibradi? Ya'ani kanu yadba'una wahjul harri, suna magance wahajul harri, tasirin zafi shine wahajul harri, hucin zafi, bi ta'khir zuhuri ta hanyar jinkinta sallar azhar an awwali waqtiha daga farkon lokacinta, hatta takthuru dhilal, har sai rana ta karya, ma'ana sai inuwa ta karya. An lura hasa taksiru dhilal shine da wasu ake cewa ka bari mana rana ta karya, wa yatibul hawa, sai rana ta yi sanyi. An lura wa tabrudul ard, ƙasa ta ɗan sanyaya ta ɗan yin dim haka, wa taskunul harara, wannan tsananin zafin kuma ya kwanta. Ka san ana zabga zafi zaka ji hata ko a ɗaki kai ko cikin inuwa in iska tana bugawa zafin nan yana shigowa, in cikin masallaci kuka shiga, in turba ce in kai wasa kan a gama sallah ka jiƙe ta jargab da gumi. To sai aka ce sai manzo Allah ya kawo batun hadisin abridu bi salatikum, wani kuma aka ce abridu bi zuhuri. An lura? To abridu bi salati ma kusan shine muka fara karanta, sai a nan ma na ga abridu bi zuhuri din, amma dai hasanan kotun makaranta ma abridu bi salatikum ne aka ce mana inna shiddatul harri min faihi ko fai'i jahannama, tsananin zafi yana daga hucin jahannama ne, tsananin zafin rana. Saboda haka in ana gandara rana sai ya zama an ja lokacin azhar an kai ta kusa da la'asar, rana ta karya inuwa an samu nutsuwa. Za ka ga ko da abin da ya shafi me ake nufi temperature, mutum yana da temperature ko me ake kiran da to za ta dan nutsa shi kansa zai zama ya samu nutsuwa. To aka ce to sai ake magance wannan mata'ib din ta hanyar sanya yadda azahar ya zuwa rana inuwa ta karya ko rana ta yi sanyi ko ƙasa ta sanyaya, wa taskunal harara, wannan hucin da yake bugowa ya kwanta. Wa qada asbata abin nan kibarul huffaz, huffazu ana cewa ai huffazu forum ko, amma a harka ittila'in huffazu forum na suwaye mahaddatan me Qur'ani, to nan huffazun hadisai ne su kuma. An lura? To hafizai na hadisai an ce mana sun ba da labari akan cewa abin da ya shafi aiwa huffazul ahadisi aka ce madama ko ga idan ma fasara hafizan hadisai. An lura aka ce kathiratun masu yawa sun kawo batu fi hadhal al-mawdu, bagana akan wannan mawdu'i fi kutubihim al-littattafansu, wa auda'uha fi asfarihim, kuma sun sa ta a cikin asfarihim. Asfarihim kamar can da Allah ta'ala ke cewa mathalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari ya hamilu, me aka ce? Asfara. To asfar jaki in ya ɗauko, yanzu misali aka ɗauki in jaki ya ɗauki zubda, ba hukunce hukunce ba a ciki na ibadat da mu'amalat, in ya karanta ko zai karanta, jaki yana sallah, yana aure, yana azumi, to haka yake. Kamar jaki kaga ai bai da doka a kansa, amma sai ya ɗauki kanuni na doka, dokoki. Kaga wancan ya milal asfara, dokokin nan na ƙasa ne ko na Allah ne ko constitution? Yanzu in jaki ya zo ya je yana tafiya akan titi, Ko an ba da hannu ɓangaren da yake ya kamata ya tsaya, sai ya ƙi tsaya ya tafiyarsa ko sai aka kama shi aka ce ai ya karya doka, ya karya dokar constitution, ba mai shi ba, ba kowa a kansa, shi kadai. Ya ce to sai ku kai ku tsare shi ko in an jima da ya ji ruwa zai kurma muku ihu, oh yana neman ruwa, hakan ya ji yunwa yana neman kara, ka gani ko? To abin da ake nufi da masalar himari ya mil asfara, asfara littafin da aka yi rarrabe hukunce hukunci. Kaga muna da hukuncin alwala, fiqihu da aka yi. To kaga an ce mana kutubun wa asfara, asfar littattafan da suka rubuta na tarihi, kaga ka cokaf a dunkule kenan wanda suka kawo. Asfar shi kuma wanda aka ɗauko aya a warware yadda ake aikata ta. Aya alwala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa ila, sai aka ɗauki malami ya ɗauka ya rarrabe ta littafi a kanta. To wannan littafin yanzu ya zama a safar. Yawwa, ka gane abin da aka rarrabe hukunce hukunci. To wanda duk bai fahimta in ya ɗauki dokoki bai iya ba. Yanzu misali aka ɗauko jahili da mai karatun boko ba, sai ka bashi magani da me ake cewa expiring day, ya san ta? Ba ruwansa, ko ya yi expire shi kawai cin kayan sa zai, saboda menene? Bai san ta ba. Da duk wani ka'idoji da aka ce ana sha, in cokali ɗaya ake sa, in ya ɗaga ma ce kai wa ga ƴan kwalba, ko da ke kada sakwata su ce su nikiya, in ya ɗaga ko in ya ce wannan ƴan kwalbar na ba Allah ai ni abu yanzu zan shanye a bata, ba za ta ɓata ba lokacin ne cokali ya min kaɗan, sai ya ɗaɗɗage ta ko. To kaga an aka zo ya kasa fita daga ɗaki ko an ga wani shi ma da ya irin wannan shayarwa ya zo zai shiga gida, sai ya rugo sai ya tsaya, sai ya rugo sai ya tsaya. Aka ce waya ne? Ce wallahi gidan ne, eh kawai zai na to zai kauce. An lura? Wa in ya to sai gaban gona sai ya koma da baya. Kofa wa yawo take. To kaga shi ma ƙarshen dan ya gama shan ya duka sai to zai fita daga ɗaki, kuma ga ɗakin ƙofa tana masa wasa da hankali ko. To shi ne, to saboda haka shine ake nufi da asfarahum. Kun gane asfarahum? An gane? Yawwa, abinda suka ɗauka suka yi wani bayani akan wani abu na hukunce hukunce shine asfar. To shine ke cewa wa masanidihim, da kuma masanid. Masanid shi kuma littattafan da suka kawo masnadi na hadisai. Akwai Musnad Ahmad bin Hanbali da Musnad waye da waye da waye. To wanda aka ɗauka aka sharhi shi kuma shine ake nufi da asfar. To masnadi kaman gayan hadisin madarasa, yadda yake ce mana nadhkuru minha, daga ciki za mu ambata ma yasa'ahu almajal, wanda wannan fagen namu ko zai wadatar da mu, ko wanda fagen mu zai wadatar da mu. Wa nastafidu minha, kuma mu fa'idantu daga ciki da amraini, al'amari guda biyu. Al'amarin biyun da za mu amfana da shi, al'awwal na farko ya ce adamu jawazu sujudu ala ghairi al-ardi. Na farko za mu fa'idantu da cewa lalle sujudu akan wani abu ba ƙasa ba bai halarta ba, in muka warware wannan hukunce hukuncen. Athani, na biyu kuma za mu ga ittidah ma'ana al-ittirab. Za a bayyana mana me ma'ana ita kanta ma larurar da za ta jawo mutum ya sujuda akan abin da ba ƙasa ɗin ba. Ittirad, buƙatuwa, biha, da ita. Ya'ani kullu ma amkana as-sujudu alal ardi, dukkanin abin da ya ba da dama a yi sujuda akan abin da ya shafi ƙasa, walau bil ibradi, ko da ta hanyar a sanya yadda ita ne, an lura, fala ya juzu as-sujudu ala ghairil ardi. Duk inda mutum yana da damar da zai yi sujuda akan ƙasa, ko da ta hanyar ya ɗauko ta ne ya sanya yadda ita, to an haramta masa ya sujuda akan abin da ba ƙasa, mutukin ya san da yadda zai ebo ƙasar nan ya zo ya sanya yadda ita. Yanzu jama'a, yanda muke da lokacin nan na turba tana a jihunka, ai kaga mu muka fi kowa samun sauƙi, tana ma a jihunka da ma lokacin ma da za a yi sallah. Kaga ina batun ka je kai sujada akan kafet ko tabarman abin da ya shafi leda ko buzu. To shikenan, sai ke ce mana wal ibradu huwa inkisaru al wahaj al wahaj. Abin da ake nufi da ibrad sanya shine inkisarul wahaj, karyewar abin da ya shafi tasiri ko huci, walhar da kuma tsananin zafin ko abin nan da tsananin zafin. Wahaju shine hucin zafi, abin da zafi yake samarwa shine wahaju. Walhar da kuma shi kansa zafin ya karaya, balantane hucinsa. An lura, kama fin nihayati, kamar yadda yake a ƙarshe can ya kawo mana a ƙarshen magana da ya ko ƙala sai ya ce wa ammal hadithu al'akar, amma wani hadisi na daban wanda ya ce mana abirdu bi zuhuri, wanda ya ce ni ma ban taɓa ganin sa ba sai ana hadisin da yake magana cewa ku sanya yadda azhar, fal ibradu inkisarul wahaji, sanya wannan shine karyewar hucin zafi, wal har da zafin, wa huwa min al ibradi, yana daga cikin ibradi shi me ad-dukhulu fil bard, shiga sanyi.
Ima ibradi ne, ma'ana a jira gari ya sanyi. Wakila ma'anahu salluha fi awwali waqtiha. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi ku yi ta tun wuri, tun farkon lokacin ta, kafin rana ta kankaɗe. Kin gani ko? Min baradin nahari, tun tana da sanyi sanyin ta. Yanzu ai kaga da sanyi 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 ko? Amma idan ta kai 12 ta sha gangara, sannan ne zai gangarowa ta cancare. To wannan fa ra'ayin wasu ne ake kawowa. Kun lura? Yawwa, yawwa. Sai ne ke cewa wa huwa awwalu, shine farkon lokacin nata. Au bi ma'ana al-isra'u wa ta'jil, ma'ana a yi sauri, a gaggauta. Isra'u da ta'jili duk iri ɗaya ne. An lura? Wata abin nan, to shine abin da ake nufi bisur'a, ma'ana ka to da sauri, bisur'a au bit ta'jil, da gaggawa. Amma gaggawa yana nufin lokacin da aka ce ka to, in 10 aka ce ka taso, sai ka taso 9. An lura? To shine ta'jili. Sur'a shi kuma in an ce motar nan kar ta wuce 100, sai ka kai ta 180, to shi kuma shine sur'a. An lura? Yawwa, to shine abin da ake nufi. Qala Sadduq rahimahullah, as-Sadduq ya faɗa, Allah ta'ala ya yi masa rahama, ba da naqal hadisi, bayan ciro wannan hadisi, qala, sai yake cewa musannifin wanda ya sannafa littafin ya ce hadal kitab, wanda ya sannafa wannan littafin da muke karanta dada, qala al-musannif hadha kitab, wanda ya yi wannan littafi, ya'ani ajjil ajjil, a gaggauta a gaggauta. An lura? Wa akhadha zalika min at-tabridi. Kun lura? Bisur'a da ta'jili. Ta'jili na ce menene ta'jili? A to kafin 10, an ce ka taso 10 go. Ita kuma sur'a ba ka taso kamar 9 ko 8, shine ta'jili. Kaga in ana sallar ƙarfe 1 sai ka yi ta 12 kenan, shine ta'jili. Sur'a shi kuma an ce motar kar ta wuce 100, sai kai ta 180, shine sur'a. Misali idan aka tara sallah ko in ana tsananin zafi, in mutum zai karanta suratu sabbih isma rabbikal a'la ko, sai ce inna a'tainaka al-kautsar bayan fatiha, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allura sai aka dago raka'a ta biyu yayi fatiha, sai ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi ma yayi. Sannan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, nawa aka ce ana yi? Na'am, uku ko nawa? To sai ake irin namu ko a ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko subhanallah subhanallah, shi ma sur'a ce wannan. An lura? Shaf shaf a gama, ko kai ɗaya sai a dago. Kaga shi ma sur'a ne, wanda ya ɗora goshinsa ko da zafin ai zai dan daure dai ai ɗayan nan ko shaf sai a maza a dago. Amma wannan duk ana kawo ne, wasu ne suka kawo ra'ayin, amma a ƙarshe zaka ji amma abin Ahlul Bait ba a karɓa ba. Ta'khirin nan dai a barta ta je ƙarshe din shine ake nufi hakikanin littafin. Amma nan da wasu ne suke su gyara tasu abin nan da suka zaɓa. An gane? To shine kana yake cewa magariba shari'a ko ne sai to shine. To Saduku da ya kawo waɗannan yake cewa ta'ajjuli ɗin nan shine yake ce mana da tabridi ne aka sanya. Qad ashara ilaihi min al Ibn Athir. Ibn Athir yayi nuni akai aidan har wala kamata kaddama kamar da ya gabata. Fa yakunu hina idan, saboda haka ne a wannan lokaci zai zama lil ibradi ma'aniyani. Ibradi yana da ma'anoni biyu kenan. Yanzu an mai mana da shi mai ma'ana biyu. Ma'aniyani yana da ma'ana guda biyu. Al-awwal, ta farko, at-ta'khir, ita ce ma'anar farko da aka sani, kowa da kowa ya sani. Ila an yabridil hawa, har iska ta kwanta, sanyi, iska ta sanyaya, tana shigowa da zafi aka ji ta fara shigowa da sanyi. Wasani, na biyu, at-ta'jilu, a gaggauta da ita, biha, da ita. Wa zalika awwalan, wannan da farko yake cewa bi takfifin nawafili, da ta hanyar a rangwanta nafiloli, aw taqdimin nawafili, ko kuma a gabatar da nafilolin alal zawali, kafin zawali. An lura? Tun ƙarfe 11 sai a maza a nafiloli, in ji mai wannan ruwa da yake ka. Awul itiyanu biha ba'da salati dhuhri, ko kuma a zo da nafilan bayan an gama azhar. Wa thaniyan, na biyu, bi takfifi dhuhri, a rango a daga ita azhar din, ai a kaffafa ta, ai combating din ta kamar da na kawo karatu. In za ka yi sabbi hizma rabbikal ala, sai karanta inna a'tina, da sabbi hizma rabbikal ala da washams, sai karanta inna a'tina da qul huwallahu. Allura shine takfifin zuhur aidan har yau bi tarki mustahabbatiha, da barin mustahabbi daga cikin ta. An lura? Mustahabbai, abubuwan da ya zama mustahabbai ne duk a kwakwabe a cire, ba sai an yi su ba. Walakin ya ce amma yu'ayyidul ma'ana al-awwal, ana yana ƙarfafa ma'ana farko me ai kaunul muradu ta'khir zuhuri, kasantuwa abin da ake nufi shine a jinkinta azhar, ya ƙarfafa mana ma'anar farko ta cewa a jinkinta ta an menene? Kuna ganin wajen? Yawwa, an menene?
Yawa, an awwalu waqtiha, a farkon lokacin ta, ka ayi ta a farkon lokaci, hatta ya baril hawa, sai gari yayi sanyi. An lura, sai rana ta karya, kamar yadda ake faɗa a Hausa, shine iska ta yi sanyaya. A yake cewa me yake ƙarfafa din? Yace hadisu Zurara, hadisin Zurara. Sai yanzu ne ya kawo mana ma'anan walakin yu'ayyidul ma'anal awwal. Me yake ƙarfafa ma'anar farko? Shine ce mana hadisu Zurara. Kun gani, shine fa'ili. To shine yake ƙarfafa ma'anar farko din. Qala Abdullahi bin abin nan Bukair, Abdullahi ibn Bukair ya ce da kala Zurara ala Abi Abdullahi. Zurara ya shiga wajen Abi Abdullahi alaihi salam, wato Imamu abin nan Ja'far Sadiq. Faqala, ya ce innakum qultum lana fi dhuhri wal asri ala zira'in wa zira'ini. Kawai ya shigo wajensa ya ce kun ce mana azhar da al'asar zira'i biyu da zira'i ɗaya, bambanci ma'ana inuwa ka in ta kai zira'i haka, ai haka ne zira'i ko haka ne ko haka ne zira'i? Yawwa, haka ne zira'i ko? Yawwa, ku zira ido fa kan ne mana wannan. Yawwa, haka ne zira'i ko an haka haka. To in inuwa ka ta kai girman zira'i, azhar ta yi. In ta kai zira'i biyu, ta kai la'asar ta yi. To wannan mutum ya shiga yake ya kula da ya kangare ya amir ɗin ganin su ne, a ji kai tsaye yake so ya yi. Ya zo ya sami Imamu Ja'far, ya ce kun ce mana a yi azahar da zira'i ɗaya, la'asar zira'i biyu. To bari mu yi wannan ɗan kai tsaye ne, kaga za mu fidda darasi a nan gun ko? To shikenan, ya ga Imamu Ja'far Zare wa zira'aini sun mu qultum, kuma kun dawo har wala kun ce aburdo biha, kun dawo kun ce ku sanyaya da ita fi saifi, a lokacin garjin bazara. Fa kaibal ibrad, to ishi ibradin da yaya ake yi biha da ita? Ka gani ko? Wa fataha law abin nan lawa hahu alwahu, wa fataha alwahu. Imamu Ja'far Sadiq sai ya ɗauko file ɗinsa. Ai an tada shi gida ko? Wannan mutum ya faɗa abin da ya faɗa, sai ya ɗauko file ɗinsa sai ya rubuta. Ina abin da sai Sheikh Duru suke yi, wakilin ganin sai ya tsallako ya gudu ya towa ya zo wajen sayar kai tsaye ko? Shikenan, sai ya ɗauko file sai ya rubuta wannan tambayar da kun ce mana azhar da la'asar zira'i ɗaya ne da zira'i biyu, yanzu kuma kun ce mi in ƙararin bazara yayi mu sanya yadda sallan mu, ta ya ake ibradi? Sai Imam ya ɗauko sai ya rubuta. An lura, wa fataha alwahu, sai ya buɗe file, bari mu ce file. An lura, sai ya rubuta liyakatuba ma ya ƙulu, idan ya rubuta abin da wannan mutumin yake faɗa. A ne ko? Falam ya jibhu, amma bai bashi amsa ba. Abu Abdullah bai bashi amsa ba, ya dai rubuta ya masa shiru. An lura, falam ya jibhu Abu Abdullah alaihi salam. Yace fa adbaqal alwah, da ya rubuta sai mai da fayil ɗinsa sai ya rufe. Wa qala, sai ya ce inna ma alaina an nas'alukum. Ya ga bai mun magana ba ko? Kamar kai ne kai ka samu mutum sai ka furta magana, sai ya ɗauko fayil sai ya rubuta sai ya rufe sai ya shiru, bai ƙara cewa ba. Sai kuma wai yake cewa inna ma alaina an nas'alukum, wajibin mu ne mai muku tambaya, ya hau kanmu mai muku tambayar abin da mu sani ba. An lura, kuma wa antum a'lamu bima alaikum, kuma kun fi mu sanin abin da ya hau kanku. Ma'ana yanzu me ya zama wajibi a kansa? To yana nufin shi ya yi tambaya, yanzu wajibi ne a bashi amsa. Alaina an nas'alukum wa antum a'lamu bima alaikum, kuma kun fi mu sanin abin da ya hau kanku, wajibin da yake a kanku. Wa kharaja, sai ya fito bayan ya faɗi wannan magana. Shi da Imam bai ce masa komai ba, ya dai tambaya ya an rubuta, ko ya sallama ma da ya shiga oho. Ka san irin wannan mamaye ka gani ko? To shikenan, sai ce wa kharaja wa da kala Abu Basir, shine amir din garin nasu. Ka gani, sai ya fito, sai Abu Basirin ya shiga wajen Imam. Bayan wannan mutumin ya fito, sai Abu Basirin ya shiga ala Abi Abdullahi, wajen Abi Abdullahi Imamu Ja'far Sadiq. Faqala, sai ce inna Zurarata, haji fa sunan sama Zurara ko? Ina ji sai ya zuraro. Faqala, ya ce inna Zurarata sa'ala ne, ya ce Zurara ya zo ya tambaye ni an shay'in, kan wani abu, falam ajibu, amma ban amsa masa ba. Wa qad dhiktu min zalika, ban ji daɗin abin da ya mun ba. Ko kamar yanzu mutum kai ne a garin ku fa, yanzu misali mutum la sama Allah, wani mutum ana nan tare da Malam Turi, sai ya gaza ya je ya samu sai ko a wannan week din ina ga sai sun yi wata magana akan makirce makirce makiya ko Da ya kawo wata magana yake cewa haka wani dan uwa zo da ya Kano ya ce Malam Turi ya saka mun matata. Ko sai da ya ce, sai na ce Malam Turi yanzu matata ka tana nan a raye? Ce eh. Ce ka je ka zo min da ita in dai tana son ka, zan mai ma da aurenka. Sai ce har yanzu bai zo ba, ko shekara nawa ne oho. To kaga Zurara kenan. An lura? To saboda haka wannan Zurara dai irin wannan aikin ne ya yi ma. Sai kawai ya zurare, ba a sani ba ya tafi Zaria. Ya gani ko? To Zurara ya je ya ce ya tambaye ce zikitu min zalika, ban ji daɗin abin da ya mun ba. Bai san mun aje wakili ba. Me zai hana bai tuntuɓi wakilin mu ba? La ilaha illallah. Jama'a gunna akwai darasi. Ko? To shikenan kila kuma wasu su dira mana. To ka ɗauko littafin ka karanta. Mun je darasi da to ka ɗauko littafin ka karanta gani, in ƙarya maka kace an zurara ta. An kuma gaskiya ne to shikenan. To shine sai ke cewa anta rasuli ilaihi, kai ne dan sako na zuwa gare shi. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Jama'a Muhammad wa man ya ce masa na ji haushin haka min zalika, amma fa zahaba anta rasuli ilaihi, je ka kai ne manzo na ya zuwa gare shi, kai ne dan aiki na, kai ne wakili na a wajensa. Fa qul, ka ce masa sallar zuhura fi saifi, ka ce masa ya rinka sallar azhar lokacin bazara. Idza haka ke idza kana dhillika mitrika, ya ce idan inuwa ka ta kai girman ka lokacin bazara ne. Kaga ai nan ya ce an ce masa zira'i ko idan lokacin ba bazara ba ne in ba a zafi. Yace to kuma an canza mana hukunci. Waye zo ya canza? Ya ji daga bakin imam. Imam ne wakilin garin su a wajen ta'alim ya faɗa? A wajen ta'alim kawai ya ji an faɗa. To sai yake ƙaryata. An lura? To shine ya ce to yanzu Zurara ya zo mun rubuta, amma ka je ka gaya masa anta rasuli ilaihi, kai ne dan sako na zuwa gare shi. Yace faqul, ka ce masa sallar zuhura, ka sallaci azhar fi saifi a lokacin bazara, idza kana dhillika mithlika, in yinuwa ka ta kai misalin tsawon ga biyu, ai misalin tsawon ka. An lura? Wal asar idza kana mithlaika, la'asar kuma in inuwa ka ta kai tsawon ka linki biyu. An lura? Imamu ya aika ya ce ka je ka gaya masa haka, ka ce in ji ka. Dole ne ba da ya tura turin ba, to turin ne dai zai gaya masa. Ko ya tura turin ya da to turin ne dai zai gaya masa. Je mun turo, ka je mu muka turo ka. Kawai ka ce masa in zai sallah azhar lokacin bazara. Ba fa ce ka ce masa na ce ba, a'a, ka faɗa da bakinka ka ce masa in duk lokacin da aka yi sallah azhar a bazara ka yi, in inuwa ka ta kai tsawon ka yi. Illa azhar ce kuma in inuwa ka ta kai biyun ka yi. Sai mu gani zai ci har wala dai zai iya sak koko. Yanzu dai an ya je ya yi tambaya ko kuma amsa ta zo, amma ba a ce in ji imam ba, amma dai wakilin imam ne ya gaya masa. To in ya gana ma yayi, in kuma bai gana ba kila mu ƙara ganin ya ziraro ko in ya ƙara faɗa za mu ƙara shiru. In ka zo sai mu ƙara gaya ma, in a shi ji zai ƙara shi kuma shi kenan. An lura? To shi ne to yake cewa wa kana Zurara, shi Zurara haka za yusalli, shi Zurara ya kasance haka ya kasance yana sallar sa fi in bazara da zo. Walam asma ahadan min ashabina, daga mutanenmu ban ji labarin wani mutum ɗaya ba ya fa'ala zalika yana irin wannan sallar ta Zurara. Maza ba zace shi kaɗai Zurara ya je ya kai masa, amma dai dole ne ta ƙarshen wakili aka yi masa, aka zama masa da ita. Kun lura da wannan? To shine yake cewa gairuhu in ba shi ba, wa gaira Ibni Bukair, sai Ibnu Bukair din wannan da ya kawo Ibnu Bukair ko sai shi da ya kawo. To shikenan wannan magana ta Zurara mu tsaya saboda kan mai zurare ko duk da muna so gobe mu yi khataman wannan baba. To shikenan bari mu koma mu maimaito. Yawwa, to sai ke ce mana ina ne ma wajen da muka taso? Yawwa, wa min ha daga ciki ko? Yawwa, al-ibrad, akwai hukuncin ibradi, ya'ani kanu yadfa'una wahajul harri, sun kasance suna magance hucin zafi bita akhir zuhuri ko tasirin zafi. Wannan wahaji din ko ta ina ka fasara yanda za a gane. An lura? Wahajul harri, hucin zafi ko raɗaɗin zafi ko tasirin zafi, ya bi ta'khir zuhuri an awwali waqtiha, ta hanyar su jincinta azhar daga gabarin farkon lokacinta, ma'ana ba sa yin ta a farkon lokacinta, hatta daga surul zilal, har sai inuwa ta karya, wa yatibul hawa, iska kuma ta sanyaya, wa tabarudul arda, ƙasa ta yi sanyi, wa taskunul hararata, wannan zafi ya kwanta. Wa qad athbata kibarul huffazu, manya-manyan hafizai na ahadith hadisai sun tabbatar da kathiratun, da yawansu sun tabbatar da me fi hadha al-mawdu'i, a wannan mawdu'i, fi kutubin, a cikin littafansu, wa auda uha, kuma suka sanya ta fi asfarihim, A cikin asfar ɗinsu. An lura? Bari mu ce jota har wala ko? Duk zai ɗauka su jota. Littafi dai da zaka ware wani aya ka fadda hukuncinta. An lura? Kamar wannan mutumin da ya zai yi wa Imamu. Ai an gaya mana littafin da ya ɗauko. Ƙur'ani ne? Fayil aka ce ya ɗauko ya rubuta. Sai to asfar kenan. Sai ya fidda hukuncin sai ya aika. To shikenan littafan su na warware hukuncin da mun yi magana ba za mu ƙara maimaita ba. To shi ke cewa yake cewa wa masanidihim da masanidihim, masanid shine littattafan hadisan da suka rubuta ba sharhi. Wa nahnu nadhkuru minha, amma mu za mu ambata daga cikin ta ma yasa'ahul majal, abin da dama ta ba mu. An lura? Shine ma yasa'ahul majal, abin da dama ta ba mu. Wa nastafidu minha, kuma muka ga za mu fa'idantu daga cikin ta da al'amari guda biyu. Wa nastafidu minha amrayni, mu fa'idantu da al'amari guda biyu. Al-awwal, ɗaya daga biyun shine ya ce adama jawazu sujuda ala ghairi al, za mu fa'idantu da cewa bai halarta mutum ya sujada akan abin da ba ƙasa ba. Athani, na biyu, ittidahu ma'anar ittiradi, a bayyana mana ko fitowar ma'anar wannan larura, ittirar, buƙatuwa. An lura? Biha, da ita, ya'ani kullu ma amkana sujud, duk ta halin da zai iya yiwuwa kai sujuda, shine kullu ma amkana sujuda alal ardi, duk ta halin da zai iya yiwu maka kai sujada akan ƙasa, walau bil ibradi, ko da ta hanyar ka sanya yadda ƙasa ne, fala yajuzu, ko ka sanya yadda lokacin sallah, ya ce fala yajuzu sujuda ala ghairil ardi, bai halatta mutum ya sujada akan abin da ba ƙasa ba, ko da ta hanyar ka yin azhar din ne a lokacin ta ka bari sai wajen 3 in sai sannan rana za ta karya, ka bar ta har 3 ta wuce. Shine abin da yake nufi kullama amkana sujuda ala al-ardi walau bil ibradi, ko da ta hanyar ibradi ne, fala yajuzu sujuda ala ghairi al-ardi, bai halatta ba mutum ya sujada akan abin da ba ƙasa ba. Wal ibradu, abin da ake nufi da ibradi, huwa inkisarul wahaju, shine kwantawar tasirin zafi, inkisarul wahaj, ka gani tasirin zafin, tasirin abin da zafin yake bi, wal har, da kuma shi kansa zafin kansa ya kwanta. An lura? Kama fin nihaya, kama yanzu ya zo a cikin nihaya, kala ya ce wannan nihaya ɗin nan littafi ne. An lura? Kamar yadda ya zo a cikin nihaya kala ya ce wa amal hadith al-akhar, amma hadisin ɗaya kuma na wanda yake ce mana abridu bi zuhri, ko sanya yadda azhar, ya ce fal ibradu al inkisaru wahaju, abin da ake nufi da sanya nan shine karayar tasirin abin da ya shafi zafi, wal harri, da zafin kansa, wa huwa min al ibradi, yana daga cikin ibradi me addukulu fil baradi, shiga cikin sanyi. Sai mu koma ba mu ce huwa min al ibradi. An lura? Addukulu fil baradi, shiga cikin sanyi, ma'ana ka bari sai sanyi ya shigo. Wa huwa min al ibradi, yana daga cikin wannan ibradi din. An gane? Taqdimi da ta'kiri kenan ake cewa a fiqhu. Wakila ya ce ma'anahu, ma'anarsa salluha fi awwali waqtiha. Wani kaulin suka cewa an ce ne ayi sallar din farkonta kafin ranar ta karya ta ɗau zafin. An lura? Kamar yanzu ayi ta kenan ko? Ko irin sallar wasu kabila da aka ce in ya zo ya kabbara ya ce azhar taho, la'asar taho, magariba to, ke ma isha zo, ko asiban ma hai mu haɗa ko yayi yau ya buga gaba ɗaya. To kaga wannan shi ya abridu, wannan shine bardan abridu na ƙarshe. To shine ganganci ne, to kun ji ganganci ne jama'a. To wannan dai an ce wani ƙaunin ya ce ana nufin abridu wai ku yi ta tun farkon lokacin ta. Salluha fi awwal waqtiha a min bardin nahari, tun rana tana da sanyi, wa huwa awwalu ku, shine farkon wuni, aw bi ma'anar Isra, ko kuma ku yi ta a gurguje, wata ajili, da yin ta da farkon kan lokaci yayi, shine ta ajili. Isra'i shi kuma alhamdulillah rabbil alamin mu da hammatan, Allahu akbar. Allah ka san zuma yana yin wannan ko? Yawa, in ka karyata kuma a daga hammata, to shikenan ba za mu karyata ba, za mu daga. To shine to sai ke ce mana yawa qala saduqu rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya ce ba'da naqalil hadith, bayan ya kawo wannan hadisi na abridu ɗin nan, na batun cewa farko ake so a yi ta ko kuma a gaggauta ta. Bayan ya kawo hadisin ya gwada da ya san da shi ko, to shikenan bari mu ji me ya ce. Qala ya ce musannifu hadha kitab, wanda yayi wannan littafin da muke karantawa, sai ya ce ya'ani ajil ajil, a gaggauta a gaggauta, wa akadha zalika, sai ya riƙe haka mina tabri, daga cikin batun abin da ya shafa abridu bi salatikum. Wa qad ashara ilaihi ibn al-athir, amma ibn al-athir ya nuni akai aidan har wala kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Fa yakunu hina idan, a wannan lokaci zai kasance ne lil ibradi ma'aniyani, yanzu zai zamo ibradi yana da ma'ana guda biyu kenan. Eh, sun daga sun mai mana da ita haka sai mu haƙura, to mun haƙura. Al-awwal, na farko, at-taqiru ila an yabridul hawa, na farko a jinkirta ta, shi aka fara ce mana mu bari sai rana ta yi sanyi. Wasani, shi ko na biyun da ya kutso, at-ta'jilu, aka ce mana wai a gaggauta yin sallar biha da ita.
Wa zalika awwalan, wannan din daga farko barkuji bi takfifin nawafili, an ce a zubar da nafila ba sai an yi ba, an lura, ko kuma a yi ta a guje. Aw taqdimi nawafil, ko kuma a gabatar da nafila din alal zawali, tun kafin zawali, tun 11. Aw al itiyanu biha ba'da salatu zuhri, ko kuma a yi ta bayan an yi sallar azhar. Wa thaniyan, ra'ayi na biyu kuma fa ya ce bi takfifi zuhri, a jinkinta sallar azhar aidan har wala bi tarki mustahabbati, ta hanya a bar abin da ya zama mustahabi akan ta, walakin sai dai yu'ayyid al-ma'ana al-awwal an yakuna al-murad ta'khir adh-dhuhr an awwal waqtiha hatta yabrida al-hawa'a, hadithu Zurara. Yawwa, ya lura, ya ce hadisin Zurara yana ƙarfafa cewa a jinkinta ita abin da ya shafi abin da ake nufi da baridi shine ta'khir adh-dhuhri an awwal waqtiha, daga lokacin ta ka ayi a lokacin da ta yi, hatta ya burudul hawa, sai rana ta yi sanyi ko iska ta sanyaya, shine hawa hakika ne ko. Yace hadisin Zurara, hadisin Zurara shine yu'ayyid, yake ƙarfafa mana wannan. Na me? Qala Abdullahi bin Bukair, Abdullahi bin Bukair ya ce da kala Zurarata ala Abi Abdullahi, wata Zurara ya shiga wajen Abi Abdullahi Imam Jafar Sadiq alaihi salam, fa qala, ya ce innakum qultum lana, ku ne kuka ce mana, ko kai ka ce mana mi sallah, mi azumi, mi zakka, mi hajji, yau kuma ka ce mu ba Ali, shi ma daga Allah ne, iri ɗaya ne, an lura, iri ɗaya ne. Ya ce innakum qultum, ku kun ce lana da mu, fi zuhri, al'amarin azhar, wal asri, da al'asar, kun ce mana ala zira'in, zira'i ɗaya in azhar ce, wa zira'aini, zira'i biyu idan la'asar ce, ma'ana tsawon inuwa. In ka auna inuwa ka ta kai tsawon zira'i, to azhar ta yi. In ta yi haka kana ta zira'i biyu, to la'asar ta yi. Haka ya ce wannan shine hukuncin farko da kuka fara gaya mana. To shikenan mun ji. Imam da yayi shiru, ya ce thumma qultum, yanzu kuma kun ce, ba an ce kun ce ba, a'a yanzu kuma kun ce. Kaga Imam yana da dama ya ce yaushe na ce ma, ko yanzu ma kun ce. A yana so ya kawo ƙarar wakili ne, ya ce wakili yana wa jagora ƙarya, ya ɗauka darasin da shi dole sai an yi wani, ai wani karatun ba da ku za a yi ba, ba suna da karatun su khas da suke da jagora da wakilai ba. Ta kawai da wakilin ku ya zo ta alimi ya ce kaza, sai ka je kaji ka taɓa jin alama ya faɗi wannan kai, amma kana da alama hauka ko mutum yana da alama hauka ne yasa. To shikenan ya ce to yanzu kun ce mana, ya ce to kuma yanzu sun maƙultin, yanzu kuma daga baya kun ce abare dobe ha, ku sanya ya da ita fi saifi lokacin bazara, fa kaifal ibrad, to shi ibradin ya ake yin sa biha, yaya zami mai sanyaya ta din? Bai fa tambayi wakilin garin nasu a wajen ta'alim ba, a'a haka kawai ya ruga saboda shi Zurara ne. Wa fata alwahahu, Imamu Jafar Sadiq amince Allah ya tabbata a gare sai ya buɗe file ɗinsa. Alwahahu allo ake nufi ko? Kawai ne ce kaji ma ba su iya luga ba, a'a mun fasara ne daidai da mu da za a gane. Sai ya buɗe file ɗinsa, shine alwahahu, ai jam'i ne ma ko, ba lauhuhu ya ce ba, alwahahu, file file. Kaga kowanne akwai file ɗin wawaye, akwai file ɗin amirai, akwai file ɗin harisawa, akwai file ɗin yan isma, akwai file, allura. Sai ya buɗe, ya buɗo ina ne na sufaha'u, yawa sai ya buɗo, aka kowa akwai file ɗin ko, shine to alwahu kenan. Sai ya buɗe files ɗinsa li yaktuba ma yaqulu, saboda ya rubuta abin da shi Zurara ya faɗa. Falam yajibuhu, amma bai bashi amsa ba. Abu Abdullah bai bashi amsa ba, amince Allah ya tabbata gare shi. Fa atbaqa alwahu, sai ya mayar da file ɗinsa ya rufe. Wa qala, sai Zurara ya ce inna ma alaina an nas'alukum, wajibi ne mu muku tambaya, wajibi ne. Wa antum a'lamu bima alimtum bima alaikum, kuma ko kuwa fi mu sanin abin da ya hau kanku. Yanzu shi da yayi tambaya, kai jama'a, imami yake hana abin dan amma malam Zakzaky kan mai mamaki. Wada kala Abu Basir, Abu Basir sai ya shiga ala Abi Abdullahi. Abu Basir ɗin nan shi kuma sai ya zo ya shiga wajen sai Imamu Ja'far Sadiq din kenan, bayan Zurara ya fita. Yana ko gani yana cin magani ko ya kai dai oho, shi dai ya zo dai ya sauke abin da yake so ko. Allahu akbar. Shi yasa harisancin nan masu zama kusa da su malaman mu ko in an kasan akwai har din da lazim duk inda, ko in ce escort ko, wanda lazim ne duk kowa ya za a gana da shi, ya hakura an gana da escort saboda irin wannan marasa kunya. An lura? To shi Abu Basirin ya aka yi gani. Eh, kaga ai shine kuma yake ba da labarin ko? To ya aka yi gani. Eh, ya aka shi ya gani yanda aka yi tsakaninsu da shi ba nisa. Yawwa, ya taso to ta yi wakila ɗan gab ne, amma dai yana ganin abin da yake faruwa. An lura? Saboda irin su Zurara in sai gaba kowa a kusa, Suna iya yin wani abin bayan wannan. Har doka suna iya kawo shi kuma ba faɗa zai ba. Yanzu dan wani mara kunya ya shiga kai malam Turu mari, ya ce masa ya haƙuri, ya zara wata ƴan rafa ko ya ɗan dafa shi kuma ya fito yana wuce. Haka za ku rinƙa yi a karma kallahu. Kuma ka lura ya fito ko ga mu kuma malam Turu ba zai ba. An lura? To irin wannan ke da. To saboda haka ya ce da ya fito sai ya rufe alwahu ɗin, sai ya ce ya zama wajibi mu tambaye ku kuma ku kun san abin da ya zama ya hau kanku. Wa kharaja wa dakala Abu Basirin ala Abi Abdullahi, Abi Basir ya shiga wajen Abu Abdullahi, amince Allah ya tabbata bagara da zai ce inna Zurara ta sa'ala ne, ce Zurara ya zo ya tambaye ni an shay'in akan wani abu, falam ajibuhu, amma ban bashi amsa ba. Wa qad kana zalika afwa wa qad dhik menene ma dakat dhikitu kai afwa laqad dhikitu min zalika, na kuntata, ma'ana ban ji daɗin abin da ya mun ba, shine ake nufi da dhikitu min zalika, ban ji daɗi ba, na ji ciwon abin da ya mun. Imami fa ya ce fadhhab anta rasuli ilaihi, ya ce yanzu je ka kai ne dan sako na zuwa gare shi, ka gani kai ne dama wakilin, faqul ka ce masa sallin zuhura, ka rinka yin sallah azhar fi saifi a lokacin bazara, idza kana dhillika mithlika, in inuwa ka ta kai tsawonka, wal asr ita kuma azhar la'asar in zaka yi ta idza kana mithlika, in inuwa ka ta kai tsawon ka so biyu. Wa kana Zurara ta haka za yusalli, Zurara ya kasance haka yake sallah akan wannan mazhabar tasa isaifi in lokacin bazara ne. Walam asma ahadan, ya ce ban taba jin wani mutum ɗaya ba min ashabina daga mutanen mu ya fa'al zalika irin wannan sallah gairuhu in ba hi ba, in ba shi Zurara din ba, wa gairi Ibnu Bukair, sai Ibnu Bukair wanda da shi aka abun allura abokinsa ne. To wannan ita ce ƙarshen abin da muka ɗauka a cikin wannan hadisi. Ana mana magana ne akan abin da ya shafi wajibcin sujuda akan ƙasa da kuma auqatus salat. Aka kawo batun Zurara, kuma na san da izinin Allah mun ɗauki darasi ana. Idan halas ne a tsallake wakili a tafi wajen wanda ya wakkala shi, kuma ba shi ne ya ce je ka ba, mun gane ana. Kuma idan suna jin daɗi, kaga dai da haƙuri na imami, idan in kai masa suna jin daɗi to sai mutum ya rinƙa yi. Idan in ka tsallake wakilin garin ka tafi da red wajen sai ka ce kaza za a yi, kaza ne ya daso akar makalla mai hukuncin kaza, to in Imam ya ji daɗi ka kaddara sai zai ji daɗi. Idan so yake kuma ka faranta masa, yanzu sai ka zaɓa, maimakon ka zo wajen wakilin garin ka gaya masa da ka je ka tsallake ka tafi wajen sai kai tsaye, wanne ne ya fi? Yanzu dai ga Imamu abin da ya gaya min, ya ce abin ya ɓata min rai, kuma na kira wakilin, kuma na ce masa je ka kai ne wakilin na zuwa gare shi, ka ce masa ga yanda zai rinka sallah ba tare da ya ce ka ce na ce ya rinka kaza ba. Jama'a a gani ko? To wannan daɗi shine insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.